O ɗewna on, on warta dow laawol gootol, on rewa Allah gooto. Hanko tagi en, hanko tagi kala ko ɗume, tagi Tijjani, tagi Abdul Kadiri. Na'budu rabba Tijjani, wala na'budu Tijjani. Na'budu rabba Abdul Kadiri. En rewa jom Abdul Kadiri, na Abdul Kadiri on. En rewa jom Ahmad Tijjani, na en rewa Ahmad Tijjani. Kuma har yanzu, ya jama'atal muslimin, akwai waɗansu abubuwa da suke damun mutane, su sun ɗauka Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, sun kasa gane meye sunna, sun kasa gane meye bidi'a. Wannan ɗarika shirka ce. In kuma wanda yake da hujjan cewa ɗarika ta tusgo daga wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ɗarika ta tusgo daga Alkur'ani, shikenan sai ya kawo mana hujja. Wannan maganganu duk da mun bari. Ko kuma a'a, shin ɗarikan Tijjaniya ko Kadiriya, duk ma wata ɗarika, in ba addinin Musulunci ba ne, su fito a fili su nuna mana wannan ba addinin Musulunci ba ne, wani hanya ne suke bi na samun abinci. Wannan don mu bar maganan ɗarikan Tijjaniya ko Kadiriya, mu koma maganan addinin Musulunci. Don wa'azinmu muna kira zuwa ga addinin Musulunci. Abin da ya haɗa mu da 'yan ɗariku, Tijjaniya da Kadiriya, sun ce fa addinin Musulunci ne. Don haka ne dole ne mu nuna masu ga addinin Musulunci anda yake. Wannan fa ba addinin Musulunci ba ne. Amma in sun yadda su yi publishing cewa wannan ɗarika Tijjaniya ce, Kadiriya ce, abin nan, Hallutiya ce, Rufa'iya ce, ba addinin Musulunci ba ne. Wallahi tallahi, mun ɗauki alkawali a gaban security, ba za mu sake ambaton ma ɗarika gaba ɗaya ba, don sun nuna ba ta cikin addinin Musulunci. Mu kuwa muna magana ne akan addinin Musulunci. Amma tun da suka ce addinin Musulunci ne, to dole ne mu yi zane, mu nuna maku zane da ya raba tsakanin ɗarika da addinin Musulunci, kowa ya gane. Amma in sun faɗa an gane, an sani wani addini ne daban ba Islam ba. Kuma Najeriya ta yadda kowa ya bautata, ya yi addinin da yake so, ya je ya yi addini. Don haka ne sun sami addininsu separately, wanda yake out of Islamic religion, wanda yake ba wani damuwa, wani ba zai challenging ɗinsu ba. Duk wanda yake ba cikin addinin Musulunci ba, ba ruwanmu da shi, ba za mu yi batunsa ba. Amma in ya ce mana addinin Musulunci ne, yaushe mu muna addinin Musulunci, wani zai kawo mana wani ya ce mana shi ma addinin Musulunci ne, ba mu yi ƙoƙarin kare namu addinin ba? Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La budda an nudafi'a, dole mu kare wannan addini namu. Dole ne mu kare mu addinin da muka bi. Dole ne mu kare shi da littafin da Allah ya ba mu. Kuma har yanzu akwai mutane wanda suke gani shan rubutu addini ne, ko kuma ɗaura laya wani addini ne. Gaskiya babu wani abu da zai kare ka in ba Allah ba. Babu wani abu da zai kare ka in ba Allah ba. In kuma kuna shakkan haka, to ni yanzu na bar nuna maku littafi, ku je ku tambayi sojojin Najeriya da suka yi yaƙi. Shin masu layu nawa aka harbe? Waɗanda suka sha rubutu nawa aka harbe? Waɗannan ni da hannuna na ɗauki gawa wanda na iske laya a jikinsa, laya ta fi 100, amma ammunition ya burga shi daga sama har ƙasa. Amma duk da haka malaman nan suna zaure, suna ta ruɗin ku, ku je ku ɗaura laya, ku je ku sha rubutu, har yanzu ku kuma idon ku bai buɗe ba, dun ba ku je kuka yi yaƙi ba. Wannan shi ya jawo maku wannan haɗari. Alkazib fil kazib, ƙarya a cikin ƙarya, babu shi a littafin Allah, babu shi a cikin addinin Musulunci, babu shan rubutu, babu laya. Abin da yake cikin addinin Musulunci, in kana da tactics ka koye shi. Kamar Khalid ibn Walid, ai mun sani muna da commanders na yaƙi before this abin nan, wannan zamani. Muna da commanders. Shin layu ne Khalid ibn Walid ya ɗaura ya shahara a yaƙi? Layu ne Sayyidina Ali ya ɗaura, ko Zubair ibn Awwam, ko kuma Talhat ibn Ubaidillah Tiyami, ko kuma layu ne ya ɗaura? Mutanen nan, shi Sayyidina Hamza layu ne ya zama jarumi, amma an kashe shi a yaƙi. Waɗannan abubuwa, ya jama'atal muslimin, ku koma tarihi ma ya karantar da ku kamin ku koma ga Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni abin da na sani, na taɓa samun wani hadisi wanda Annabi ke ce, "A'udhu bi kalimatillahi tamma," har zuwa ƙarshe. Annabi ya ce, "Ku karantar da 'ya'yanku wannan addu'a." Sai ya zamo sahabbai suna koya ma 'ya'yansu. Daga ciki an samu wani da ake kira Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Sai ya sami yaransa 'yan kanana waɗanda ba su iya haddacewa ba, sai ya rubuta ya rataya masu. Wannan ba zai zama hujjar laya ba. Wala haula wala quwwata illa billah.
Mutane rafkanannu, ɓashassu, masu sha'awan ɓata, wanda yake jazbiya. Ɓata shine gravity wanda yake fisgansu. Ɓata ita ce jazbiya, ɓata ita ce gariza a wajensu. Wanda duk ya fita ɓata bai daɗe ba, ɓatan zai koma. Wannan gariza ce ta ɓata wanda take son su dawo kan layu, gariza ce ta ɓata. Kuma maganan shan rubutu, wannan ko da yaushe muna fahimtar da ku, mutanen kirki ba su shan rubutu. Rubutu wannan wani abu ne inhygienic, wanda yake an ka goge wani bakin itace, an ka zo an ka kwaɓa. In bakin kake so, ka je mana kawai kai ma ka kona itacen ka abin nan, in bakin kake buƙata. Amma ba yadda za a yi rubutu a zo kuma a shafe shi, a ɓata shi, a ce rubutu. An ruɗi mutane wawaye. Duk nasaran da ka samu ba ka ratayawa cewa daga Allah yake, sai ka ce daga rubutu ne. Nawa Allahn ka kai? Rubutu Allah ne, Allah ma Allah ne, ko ma ka manta Allah? Don a yau in ka bani rubutu na sha, na je na yi nasara, sai na ce, "Kai, wannan malami, kai, gwani ne ƙwarai." Har in ɗauko wani abokina in kai shi can, kaga gaba ɗaya kun manta da Allah, kun mai da Allah wani outstanding figure. Allah ba wani abu ne mai aiki ba. Waɗanda suke aiki shine rubutu da layu da wasu tarkace da kuke ɗaurawa. To gaskiya in gaya maku, malamai su ne sukan yi tsafi a ce ismi, amma in ba malami ba, in yayi wani abu sai a kira shi tsafi. Kai, ya jama'atal muslimin, ina jawo hankalinku ku manta da waɗannan abubuwa, ku koma ga littafin Allah. Allah ya ce, "Wa ma huwa illa zikrun lil alamin."
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Wato shi Alkur'ani, Allah ya ce babu abin da ke cikinsa sai doka da yadda za ku bautata ma Allah, da shari'o'inku, da tunar da ku Allah. Me yasa ba ku son tunawa da Allah? Me yasa ba ku son shari'an Allah? Me yasa ba ku son doka na Allah? Me yasa ba ku son neman taimako da Allah? Me yasa ba ku son ku roki Allah da littafinsa? Me yasa ba ku so ku koma ga Allah? Ya lalla, Annabi yana cewa, "Fa iza sta'anta fasta'in billah." In taimako kake nema, nemi Allah taimako. Amma wani ne nan yana ce, "Don albarkan Ahmad Tijjani, don albarkan Abdul Qadir, Allah ka mana kaza." Kai, ya jama'a, Allah fa'alul lima yuridu, abin da yake so yake yi ne. Wallahi tallahi, Allah baya yin wani abu don wani. Wallahi tallahi ƙarya ne. Allah in yana yin wani abu don wani, to lallai ne Allah bayi da fawa. Kai, tun ba a halicci Tijjani ba Allah yana aiki, da wani Tijjanin ake roƙonsa? Tun Allah bai halicci Abdul Kadiri ake roƙonsa, da wani Abdul Kadirin Allah ake roƙonsa? Ya ku mutane, wannan wauta ne gaba ɗaya ta yi kamɓori, wauta ne, ya zama factory na kafirci, shine ya zauna a kwakwalwar mutane, sun ka jefar da Alkur'ani, sun ka zama kamar wasu mutane ɓashassu, sun ka koma ga sihiri tun zamanin Annabi Suleiman, wanda Allah ke ba mu labari Alkur'ani, ya ce nabaza fariqun.
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. صدق الله العظيم.
To, wannan kun ji bayanin da Allah ya faɗakar da mu can nesa. Wasu mutane sun yi haka, suka ɗauki littafin Taureta, sun kai jifa da shi, sun ka rubuta waɗansu pamphlets, menene ake kiransa ne ma? Waɗansu ‘yan guntayen littattafai wanda ba su da asali, suna yawo da shi, suna cewa waɗannan littattafai su ne Sulaimana yake aiki da su, da su ne ya mallaki mutane, da su ne ya mallaki aljanu, da su ne ya sami mulki, suna ta bin sihiri, suna ta karanta sihiri, suna ta tsafi. Wanda Sulaimana Allah ya nuna mana, to Sulaimana bai yi aiki da su ba, Allah ya nuna mana Alkur'ani. Waɗannan mutane ɓashassu ne. Har yanzu a ce su a zamaninsu, Tijjaninsu da Abdulkadiri shine Haruta wa Maruta. Sa'an nan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya sami Tijjaninsu da Abdulkadir shine Lata da Uzza. Mu ma mun iske, mu wallahi Lata da Uzza ba za su cuce mu ba, Haruta wa Maruta ba za su cuce mu ba, Allah ya riga ba da labarin su. Rigiman mu yanzu mu a Abdulkadiri da Ahmad Tijjani, wannan mutumin kasan wajen Iraq ne.
Wannan mutum daga kasan Morocco ne, su ne sun ka zo mana a nan, sun ka aiko da waɗansu littattafai, malamanmu sun ka riƙe, sun ka yi jifa da Alkur'ani, sun ka yi jifa da hadisan Annabi, sun ka riƙe Jawahirul Ma'ani, sun ka riƙe su Fadu Rabbani da shauran littattafan banza wanda ba su da asali, suna cewa waɗannan in ka karanta su kafi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ka karanta kafi abin nan, in ka karanta ɗaya daga cikin littafin su, musamman Salatul Fati, suna ce kafi Alkur'ani wanda ya karanta shi so 6,000. Wannan akwai shi a littattafansu. In suna shakka, mu muna son in ana son a zauna lafiya, waɗannan masu ce mu masu faɗa ne, mu masu zage-zage ne, a haɗa mu da su, su kawo littattafan in ba mu nuna a inda su suke karantar da mutane cewa in ka karanta Salatul Fati so ɗaya kana daidai da wanda ya karanta Alkur'ani so 6,000. Kuma sa'an nan suka ce in ka karanta Salatul Fatihi so ɗaya za ka sami ladan da kowane halittan da Allah ya halitta ya samu. Kun ga annabawa gaba ɗaya sun shiga, daga Annabi Nuhu har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ya fi su wanda ya karanta Salatul Fatihi so ɗaya. Wannan kafirci ne, wallahi tallahi. In ya kawo maganar Tijjani ko Abdulkadir ko Khalluti, Allah bai aiko shi ba. Ku waɗanda ne sun ka dulmuyar da addini tun farawan addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili. Don menene? Dun sun ce in ka karanta Salatul Fati sau ɗaya ya fi ladan da aka bai kowane annabi tun daga Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafi su. Yaya hankali zai yadda da haka? A je a duba littafin, kai littafin nan, a duba volume 1, a duba shafi nawa, 136. A je a duba, za a iske haka. Sai suka kawo wani addu'a, suna ce mata Ya man azharal jamila wa sataral qabiha. Suka ce wanda ya karanta wannan kuma ya fi Annabi Isa, ya fi Annabi Muhammadu, ya fi Annabi Nuhu, ya fi Annabi Musa, ya fi annabi. Wai in ka karanta wannan addu'a, ka je ka duba the very chapter anda na faɗi, the very page, kuma shafin da na faɗi, ka karanta za ka gani. Wannan wai su ne za mu yadda su yi ta ɓata addinoni a duniya gaba ɗaya, su ɓata addinin Musulunci, su ce su musulmai ne, su ce kada a hana mu, kada mu faɗi abin da suke yi, kada mu faɗi wannan society nasu. It is secret society, society ne wanda ba a son kowa ya sani. Suna yin sa a zaure zaure, suna yin sa a masallaci masallaci, su zo su shimfiɗa kyalle. Suka ce Jauharatul Kamal, Jauharatul Kamal in ka karanta bakwai, kana cika na bakwai, Annabi Muhammadu wanda ya mutu yana zuwa a wajen, Abubakar, Umaru, Ali, Usman, duk gaba ɗaya sukan zo a wajen. Mu wannan ba ka'ida ce ta Islam ba. Addinin Musulunci ya yadda ka karanta Alkur'ani, kana da ladan karanta Alkur'ani, dun kuwa maganan Allah ne. Amma bai ce Annabi zai zo wajen ba, bai ce Abubakar zai zo wajen ba, amma wai jauhara, jauhara shine Annabi zai zo wajen. Jauharan nan wanda su ne sun ka shirya da kansu. In dai yare ne na Larabci, ni ma na karanta Arabic grammar, ina da ikon in shirya wani nawa Larabcin, in ba ina bin maganan Allah ba. Babban abin mamaki kuma, har yanzu suka ce Abdulkadiri, Ahmadu Tijjani, su Halluti, waɗannan duk waliyai ne. To ina so in tambaye su, waɗannan waliyai waye naɗa su? Su ne? In su ne suka naɗa su, to wannan mun sani su suka naɗa abinsu. In kuma Allah ne ya naɗa su, su waliyai, to su gaya mana wa Allah ya aiko ya gaya masu cewa Abdulkadir da Ahmad Tijjani waliyai ne. Wa Allah ya aiko? Kuma wanda Allah ya aikon da ya zo, wa ya faɗa masa a cikin mutane ya ce masu Abdulkadir, Ahmad Tijjani waliyi ne? Tunda babu shi a littafin Allah, babu shi a bayanin da manzon Allah ya yi, wane ne ya gaya masu? Ko kuma a'a, su suna magana da Allah ne? In kuma suna da magana da Allah, to mun sani kafirai ne, ba musulmai ba ne. Dun babu mai magana da Allah sai wanda Allah ya aiko shi, shi ke magana da Allah, sai kuma wanda yake daga cikin mala'iku. Don Allah yakan aiki mala'iki, yakan aiko annabi. Annabawa kuma yanzu babu su. Yaushe ne su suka yi magana da Allah ya gaya masu Tijjani, Abdulkadiri, Khalluti waɗannan waliyai ne? Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To, mukaddara su waliyai ne, in su waliyai ne, walittakan su me zai daɗa maka kai in baka yi aiki ba, baka bautata ma Allah ba, kai walittakan su me zai kara maka? Ko ba a ranar tashin kiyama Allah ke cewa yawma yafirrul mar'u min akhihi?
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. صدق الله العظيم.
Wai ba su karanta wannan maganan Allah ba? Allah ya ce a ranar tashin kiyama kowa aikin da yayi kawai shine ya dame shi.
Ranar mutum na gudun babansa in baban bai yi aiki ba, kana gudun mamanka in maman ba ta yi aiki ba, kana gudun matanka in ba ta yi aiki. Kowa ƙoƙari ne tasa ta fishe shi. Don me kowa yake addini? In ina addini, in babana ya addini, don me ni ba zan bari ba, tunda yake zan gajiya babana, ya zama in shiga aljanna da addinin babana? Wannan maganan banza, waɗannan mutane marasa hankali, waɗanda sun ka dogara ga wasu mutane kauyawa, duk daga cikin mutane da suke ambatawa, Tijjani da Abdulkadir, duk waɗannan mutane, they are not educated, they have no any education of Islamic religion. Waɗanda suke illiterate people, suka ce wai waɗannan mutane su ne waliyai. Yaya za ka sami mahaukaci akan juji ka ce shi waliyi ne? Ashe ba hauka ba ne har yanzu na biyu. Ka sami mahaukaci akan juji ka ce waliyi ne, kai ma sai mu ce ka zo ka zauna a kayi. Don haka ne waɗannan mutane marasa hankali, marasa basira, marasa sanin wa ya halicce su, ba su gode ma Allah ba, ba su san menene ake kira ubudiyya ba, ba su san me ake kira bautata ma Allah ba. Sun zo sun sami wasu mutane waɗanda suke ƴan damfara, waɗanda suke mutane waɗanda suka yi smuggling na addini, suka shigar da addinin a ƙasashe daban-daban, suka haddasa fitina, suka haddasa barna, suka haddasa faɗa a cikin ƙasashe, suka kawo yaki a ƙasashe. Waɗannan su ne wai waliyansu. Wala haula wala quwwata illa billah. Kusan Ibrahim Kaula shi yayi ruining Najeriya, mutane ba su sani ba. Ana nan ana ce babban malami daga Senegal yana zuwa. Duk shugaban da ya riƙe sai shugaban ya faɗi. Duk shugaban da ya riƙe sai shugaban ya faɗi. A wannan ba a ɓoye yake ba, a fili ne, kowa ya sani. Ga wake-wake da yawa, ku je ku tambayi Sidi Ali, zai maku wakan da ya akan General Gowon. Gowon shine kaza, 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 kaza. Ya zo yayi waƙa akan Sarkin Kano, gashi nan. Ya zo yayi waƙa akan mutane daban-daban. Kai, Kwame Nkrumah da kansa yayi waƙa akan Kwame Nkrumah, a'da lanal kalima. Ka gani ba, waɗannan duk gaba ɗaya shine yake sanya masu musiba, ya hana su haɗa kai da mutanensu. Su hana su haɗa kai da mutanensu, su hana su tafiyar da su ce, ai mu muna magana da Allah, muna magana da mala'iku, muna magana da aljanu, muna magana. Kai, duk wanda ya ce yana magana da aljani kafiri ne, ba gaskiya ba ne. Don me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai zo ya gaya mana shi yana magana da aljani ba? Yaya Annabi ya ce? Annabi ya yi karatun Alkur'ani a Baitul Laham, a inda ya yi Baitul Nahal, anda Annabi ya yi karatun, kuma har yanzu aljanun suna wajen, Annabi ba ganin su, sai da Allah ya bashi labari, ya ce, "Qul uhiya ilayya annahu istama'a."
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. صدق الله العظيم.
Allah ya ce, ka gaya masu ya Muhammadu, aljanu sun saurare ka a wuri da an kai karatu a wuri kaza, a wuri kaza. Kuma Annabi ya bayyana mana cewa Allah ya aiko masa ya gaya mana cewa aljanu sun saurare shi, amma bai ce mana ya gansu ba. Kai, babu waɗanda suka ci amanan kasan nan banda waɗannan malamai da kuke gani a zaure, ‘yan ɗariku, ‘yan kaza kaza, ‘yan Tijjaniya, ‘yan Kadiriya, ‘yan Hallatuya, wallahi tallahi su suka ci amanan wannan kasa. Su suka ci amanan wannan kasa, sun ka hana security aiki a kasan nan, wanda duk wani mutum wanda yake mai barna a kasan nan in zai shigo, sai su ce ai addini ne zai kawo shi, kasan mu zai yi albarka, ranka ya daɗe, ya kamata a bashi fili ya shigo. Ibrahim Kaula yayi ta shigowa yana mana barna a kasan nan. Ƙarshe har ya ce wanda ma ya gan shi, wanda ya gan shi zai shiga aljanna, wanda ya ga wanda ya gan shi zai shiga aljanna. Wata barna ce ta wuce wannan a kasa? Gaba ɗaya mutane sai suka zo ba su son kowa a Najeriya, sai dai kawai su ga Ibrahim Kaulaha, shine kawai, shine gwamnati, shine ko menene, shine mai daraja a kasa. Wannan yaudaran da aka yi, aka yi ruining Najeriya. A yanzu duk mutane sun ka zamo in ka ambaci Ibrahim Kaula ya yi barna, sai su kai ka kara har yanzu a wajen security, a wajen masu shugabannin kasa. Har yanzu shugabannin kasan har yanzu ba su gane ba ne? Wannan is just a common question. Ha? Ba mu bukatan amsa a yanzu, su je su yi tunani. Har yanzu ba su gane ba ne yadda aka yaudare su, an ka kawo wasu daga waje da sunan addinin Musulunci, suka zo suka kashe addini, suka kashe mulki, suka kashe wani abu na alheri, suka shigo da kayan smuggle a nan. Har yanzu ba su gane ba ne? An ce mu 'yan Najeriya, mu ne muke haddasa fitina, mu da an ka haife mu a Najeriya, mu da muka san darajar kasanmu, wanda in kasanmu ta lalace, mu ne muka lalace, ba mu da kasan da za mu je mu zauna mu rayu, mu ji daɗi in ba a Kasanmu ba, mu ne in mun nuna, mun ce ga barna fa tana shigowa, ku mai da hankali, ga Shi'a, ga mutanen Khomeini, ga mutanen Tijjani, ga mutanen Abdulkadiri, sai a je a yi kara mu, a ce police ku je ku kama shi. Gashi yana nuna maku wai za a yi barna a kasa. Subhanallahi, har yanzu ba a gane ba ne? In ba a gane ba, in yau ba a gane ba, wallahi bayan muna nan ko bayan mun mutu za ku sake mai da wannan kalma. Mun tambaye ku, mun kuma sake tambayan ku, har yanzu ba ku gane ba ne? Kamar yadda sarakuna na gargajiya sun rayu, ana ce ma sarakunan gargajiya, in ka bar wane ya shigo kasan nan, sarautan ka zai yi albarka, sarautan ka zai yi lasting, za ka zamo wani a nan kasan, babu wanda zai hau kanka. Suka bari aka zo aka ɓata kasan nan, aka zamo wannan kasa ta Najeriya ita ce dandalin barna, ita ce dandalin fasadi, ita ne dandalin anda mutanen kasashen waje suke barna. A lokacin mu kanmu aka ce mu ne Tatsine, mu da muke 'yan Najeriya, Tatsine kuma a Kano yayi, shi kuwa ba ɗan Najeriya ba ne, su ne suka jawo shi, sun ka ajiye shi, sun ka kasa samun nasara. Har yanzu wai security na Najeriya ba ku gane ba ne? To muna ba ku hannu, muna ba ku hannu, muna nuna maku yadda agogo ke nuna maku time. Time yayi, ku tashi tsaye. In na ga abin da ya faru a baya, kuka bari ya fara shigowa, Shi'a fa tana shigowa, Humaini yana shigowa, Humaini yana shigowa, ku fa ci gaba da bincike, ku ci gaba da bincike. In fa ba haka ba, abin da ya fi na da shine zai afku a nan. Shin ko har yanzu ba ku tuna ba ne? Kada ka cika aljihunka, a zo kana cikin gidan a kone gidan. Kada ka cika aljihunka, ka zo kana cikin gidan a kone gidan. Wannan ba dibara ba ne. Kada ka kare gidanka, a zo a kone gari. Ba dibara ba ne. Kada ka kare garinka, a zo a kone kasa. Wannan ba dibara ba ne. Ku kare kasa gaba ɗaya. Wannan ni, insha Allahu, ina daga ɗaya waɗanda suke kira, masu nasiha, masu ba da good advice a game da kasan nan na Najeriya. Ba mu da wata kasa da tafi mana wannan kasa. A inda duk muka je mu ba ƴaƴaye ba ne, mu bayi ne a kasan in ba kasan mu na Najeriya ba. In ba mu nemi kasan mu ta zauna lafiya ba, ba ranar da za mu ji daɗi. In kuma Najeriya ta zamo wasu mutane za su zo su mallake ta ta hanyar addini, ta hanyar karere, ta hanyar damfara, to Najeriya ba za ta taɓa yin kyawu ba. Amma kowa da irin aikinsa. Security suna da aikinsu, malamai suna da aikinsu. Ku tuna fa malaman da suka shigo da waɗannan mutane, suka je suka ce ma security, "Kai ku dakata, waɗannan mutanen kirki ne, ko kuma waɗannan ƴan uwanmu ne masu addini, shi yasa suka shigo da addini." Lokacin da suke shirya barna, ana kuka sani. Alheri daga Allah yake. Kuma har yanzu na yi bakin ciki, amma da wata kalma wanda yake ina so in faɗe ta. Musulmai a inda duk sun ka haɗu, musulmi bayi da taurin kayi, musulmi baya faɗa da kowa. Musulmi in an tambaye shi amsa zai bayas ba tare da yana jin tsoro ba. Musulmi ko kuskure yayi yakan yadda ya ce, "Eh, na yi kuskure." Wannan shine rayuwa ta kungiyar musulmai. Abin da ya ɓata mani rai shine wasu daga cikin masu zuwa wa'azi sun zo da mota, sun sami police akan wani kwana na wajen lafiyar Lamorde. Maimakon su sun ɗaga masu su tsaya, tunda yake wurin road block ne, su tsaya, ba su tsaya ba, sai suka tasan masu da mota. Wannan maganan ban ji daɗinta ba, amma inda direban a nan, ina fatan ya zo. In direban yana a nan, ina fatan wannan direba ya zo kusa, in zo in haɗa shi da shugabanninmu ya ba shi nasiha. Mu ba masu hukunci ba ne, amma masu baka nasiha ne ta hanya na addinin musulunci. Za mu yi nasiha ma wani mu, yadda za mu yi nasiha ma wani mu, haka za mu yi nasiha ma kanmu. In ni na yi kuskure, in ban gani ba, ku ce mani in bude ido in duba. Wannan shi a gaskiya. Don haka ne in wannan direba yana nan, don Allah ya zo, ya zo kusa ya same mu a nan. Za mu masa nasiha. Nasiha kuwa ta hanyar musulunci, ba ta hanyar karfi ba. Ba mu da karfi, mu iyakanmu mu faɗa maka abin da Allah ya ce. In ka yarda shi kenan, ka sami alheri. In ka ki yarda kuma, ba ruwanmu. Allah shine mai kare ɗan adam. Don haka ne, kamar yadda na gaya maku, ba mu daɗewa a nan, ba za mu kai lokacin da kuke zaton ba. In lokacin ya zo zan gaya maku. Don haka ne, watakila waɗansu suna ce za mu yi wa'azi irin na kullum, amma ina faɗakar da ku, ina tunatar da ku, wannan wa'azi ana yawan hana mu a ko'ina, ana ce faɗa za mu yi. To, in akwai wanda sun ka ganshi da shirin faɗa a nan, za su iya ganewa. In yaya mutum zai zo jin wa'azi, a ce ya zo faɗa? Haya, shin yanzu haka mutum ɗaya in ya tada trouble a nan, wa'azin gaba ɗaya ba za a ji ba. Yaushe mai wa'azi yake son a tada tawaye ko a yi yamutsi a kasa, wa zai saurare shi? In an zama ba zaman lafiya, gaba ɗaya sai mu rufe littattafanmu, mu rufe bakinmu, sai lokacin da kasa ta yi lafiya. Wannan shine tsarin wa'azi. Duk mai wa'azi yana kiran mutane ne su yi addini, ba yana kiran su ne su yi yamutsi ba. Muna kiran su ne zuwa ga discipline, su abin nan, hubbul watani min al-iman, Addinin Musulunci yana ce son kasa yana ɗaya daga cikin imani. In baka son kasanka, baka da imani. Don haka ne mu ba mu kira zuwa ga tada hankali, ba mu kira ga komai sai zama lafiya. Mu muna ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ce muminai in an zage su menene, yamshuna alal ardi wa idza khatabahum
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wa ibadur rahmani.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
To, ga abin da Allah ya ce, in mun yadda aikin da muke yin nan don Allah muke yi, to ga abin da Allah ya ce. Ya ce, wa ibadur rahman, bayi waɗanda suke na Allah a kasa, yamshuna alal ardi hauna, a kasa ma suna tafiya a cikin nitsuwa, babu tashin hankali, baka ganin su cikin dibi-dibi, rabab, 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 ba nitsuwa. Bayin Allah baka samun su da irin wannan tsari. Kuma har yanzu, wa iza khatabahumul jahilun qalu salama. In wani wawa mutumin banza ya zo ya kausasa masa magana, ya ce masa, "You are very stupid," sai ka ce masa, "Please, abin nan, be carefully," ko kuma "Cool down." Ka ce masa, "Cool down, assalamu alaikum, don Allah ka yi hakuri, don Allah ka nisu, ka yi hakuri," ka ce masa, "Ka yafe ni." Wannan shine magana na musulmai na kwarai. Amma babu wani mutum wanda yake zai zo ya fara sharri, ya nemi tada hankali, inda za mu yi shekara nawa ne muna wa'azi a nan kasan, ba ku jin mun zagi wani, ba ku jin mun doki wani, ba ku ganin mun jefi wani. Amma akan wannan magana da kuke ji nake faɗi, watakila waɗanda za su ce, "It is just common saying, it is simple, abin nan, preaching." Amma wani yana can yana ce a kashe mu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shin wa ke neman tashin hankali? Wanda ke neman hana wani addinin sa dun nasa. Dun kana ɗarika sai in bar ni kira kuma in yi enlighten mutane? Wato yadda kaga campaign yake, haka addini yake. In je in yi magana, in faɗi abin da Allah ya faɗa akan addini na. Kai ma ka je ka faɗi naka abin da Tijjani ya ce akan addinin ka. Mutane kuma a bar masu shari'a. Wanda ya ga Tijjani ya fi Allah, shikenan ya zaɓe ka ya koma can. Wanda ya ga Allah babu kamar sa, ya dawo wajena. Haka za, don haka ba wani tashin hankali. Don haka ne, ya jama'atal muslimin, ina tunatar da ku batun tafiya, a tafiya hankali, kamin mai wa'azinmu na gaba zai ci gaba da gaya maku wannan. Kuma har yanzu muna da constitution na wannan kungiya, mun rubuta, wanda wasu ba su karanta wannan constitution, sai su rika, in an tambaye su sai su ba da amsa blindly, ko kuma su ba da amsa off head da ka kawai, ba ruwansu da cewa to ga constitution shine wannan, ka karanta tukum, kada ka je ka ba da amsa wanda baka san me kake nufi. Wannan shine manufanmu, wannan shine muke batu. Watakila a cikin abin da na faɗi zaka sami yawancinsa a cikin wannan constitution. Wannan constitution mun rabar da shi ko ina, a inda duk headquarter na security yake, mun ba da copy a nan, a ko ina mun bayar, su ga manufanmu, su ga abin da muke nufi. Duk mutum in bai san manufanmu ba, a office za a zo a ce waɗannan mutane fanatic and so and so, ka zo ka ce wannan mutanen banza ne, ka zo kana hauka. Wannan kaga kana ruɗa kasanka ne, kana ɓata aikinka ne. Sai mu bi ka harkar ce, in mun ga ka masa mana mu yi karanka. Don haka wannan littafi, kowa ya nemi mallaka wannan littafi. Mun raba na kyauta wanda muka bai hukuma a ko'ina, amma ba za mu ce za mu raba ma kowa da kowa ba, don kun sani a bugawan kuɗi muka biya. Don haka ne, amma kuɗi karami shine naira 2 da kobo 50. Ga shi nan wannan littafi, in kana son sanin abin da wannan kungiya ta kumsa, maza ka zo ka sayi wannan littafi. Constitution shine namu, akwai na Turanci, akwai na Hausa, duk ga sunan gaba daya. Amma a bayansa an ce, "La ta'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla, hadithun sharif." Shine aka rubuta a bayan wannan constitution. Wanda baya bin Allah ba daidai bane ba a bi shi. Yaya za ka bi wanda baya bin Allah? Dukanku kuma bayi ne na Allah. To gashi nan. Don haka ne, ya jama'atal musulmin, muna fata Allah sa shugabanninku waɗanda sun ka taimaka, sun ka ba mu ‘yancin mu zo mu yi wannan wa'azi a nan, Allah ya kara ɗaukaka su, Allah ya karfafa su. Wanda duk ya taimaki addinin musulunci, Allah ya taimake shi, ya kai shi har a inda baya zaton girmansa zai kai. Kuma har yanzu wanda kuma ya yi kokarin hana wannan wa'azi, Allah ya nakasa shi, Allah ya dallaza shi, Allah ya sa a take shi da takalmi. Kuma har yanzu ga mai wa'azi zai kara maku karin bayani ya kuma gaya maku lokacin da za mu tashi. Duk lokacinmu ba zai kai karfe 11 kamar yadda muka saba ba. Ya jama'atal muslimin, uhayyikum tahiyyatan ba, assalamu alaikum. No, no, no.
Wannan yana tambaya cewa shin